Banza, kai dabba, kai wanda bai san me yake yi ba. Ka yi haƙuri, kamata ya in ce maka wanda yake da rashin sani. Kai mai maganar liquidity a Pi Network. Wai shin dan Allah bari in tambaye ka, wai kai meye liquidity? Ni ina tunanin akwai liquidity wanda ya kai imanin mutane, akwai liquidity wanda ya kai yardan mutane, akwai liquidity wanda ya kai yawan mutane. Ka faɗa min kuɗaɗen da kake kashewa, 1,000 dala, ka faɗa min liquidity nawa ne a jikinsu. Babu liquidity. Ga wanda bai san liquidity ba, abin da ake nufi da liquidity, for example, misali Bitcoin yana da liquidity a jikin shi. Wasu kuɗi ne waɗanda ake sawa waɗanda za su tarba darajar coin, su tarba darajar shi, ma'ana su ne za su maye madadin wannan kuɗin. To a Pi Network sai ya zamana cewa yanzu babu liquidity. Imanin mutane, wannan yardar da suka yi na cewa wannan kuɗi ne, eh mun yarda kuɗi ne, to ai wannan ya fi liquidity. Ka tsaya ka yi tunani ka gani, wannan abin ya fi liquidity yardar da za su yi. Ni ne misali sai in ce duk wanda ya samo min ganyen tafasa, na ware kuɗi waɗanda suka kai naira biliyan 10, zan riƙa ansar wannan ganyen tafasai ina ba da kuɗi. Duk in ka kawo min buhu guda zan baka 100,000. Wallahi kayan a ce haka, duk inda wani ganyen tafasa yake ya samu daraja. Duk inda ganyen tafasa yake ya samu daraja, da an kawo kuma in riƙa ba da kuɗin. To sai ya zamana cewa yanzu ma kuɗin hannuna sun ƙare, to ganyen tafasan da yake a cikin mutane za a iya a riƙa circulating ɗin shi. Ai dai an san darajar shi kaza, wannan kuɗin da na riƙe a hannuwa to ai ya samu liquidity ko? Shi ne matsayin liquidity ɗin wannan tafasai na ce zan siya. To yanzu babu kuɗin, to amma mutane sun yarda cewa eh wannan abin yana da daraja. Ka tsaya ka yi tunani, imanin mutane ya fi liquidity. Shi babu liquidity wanda ya kai mutane su yadda su gamsu cikin ransu cewa wannan abin fa kuɗi ne. Saboda haka da Allah 'yan crypto masu maganar liquidity a Pi Network, ku bari, ku bari. Pi Network bai buƙatar liquidity. Sannan kuma mutanen mu sai mun yi haƙuri da abin aka ce za a gina wani abu wai kuɗi ake so ya zama, ana so ya zama kuɗi. To gaskiya dole sai an yi haƙuri. Abin nan wanda za a kawo ma duniya gabaki ɗaya ta amsa, to dole sai an yi daga, sai an yi fama, saboda banki ma har yanzu akwai wanda bai yarda da banki ba. Har yanzu akwai wanda bai yarda ya kai kuɗin shi banki ya aje ba. To da Allah wani irin kallo za ka yi ma wanda bai yarda ya kai kuɗin shi ya aje ba a banki zuwa yanzu? Domin haka muke ganin su gargajiya ce ba za ta ƙare ba. Kuma don Allah duk wanda bai san abin nan ba ya bar shigowa yana cewa zai yi magana a kai. Idan baka san Pi ba, Pi duniya ce guda ɗaya, ilimi ne guda ɗaya. Sanin ka na crypto ba shine yake nuna cewa to ai duk abin da ya zo ba ka san shi, dole sai ka shiga ka nemi ilimi akan shi. Saboda haka Pi Network tafiya ce daban, Pi Network duniya ce daban, Pi Network ilimi ne daban, wanda idan da za a kawo shi a cikin jami'o'inmu, ƙila sai dai a jera shi da irin su medicine, irin su irin dai course course masu wahala, irin department masu wahala. Saboda haka Pi Network ya wuce duk wani tunaninka. Saboda haka da wannan nake kira ga 'yan crypto, da Allah in ne maganar ma liquidity ne, da Allah a cire shi a dangane da Pi Network, a cire a ban maganar Pi Network da liquidity. Tunda muka yadda mu 'yan Pi, mu za mu yadda mu ci gaba da amincewa kuma mu ci gaba da kira ga mutane, muna ƙara wayar masu da kai, muna ƙara kwatanta musu menene Pi ɗin nan kuma menene ya ƙunsa. To wannan shine babban abin da zai sama wa Pi liquidity. Tunda dai muna da community, to liquidity yaddan mu wannan yaddar da za mu ci gaba da yi da Pi Network cewa kuɗi ne. To saboda haka yanzu ko da a ce za a yi listing ɗin Pi Network a cikin exchanger, ba za a yi listing ɗin shi layin coins ba, sai dai a yi listing ɗin shi dai ba zai zama kamar fiat currency ba, amma sai dai ya zama abin da za a riƙa sa ana siyan fiat currency, ko kuma a yi listing ɗin shi a irin cewa in a P2P ne misali, za ka biya Pi a sakan maka USD kaza. Wannan shine mahallin Pi. Pi ya sa akwai abubuwa da dama wanda ya sha bamban da tafiyar cryptocurrency. Dan Allah masu maganar liquidity ɗin nan, dan Allah ku bari, wallahi ƙauyawa nake ganin ku. Wallahi ƙauyawa jahilai nake ganin ku wanda ba su ma san me suke yi ba. Ku da kun nemi ma community, ko da yake mun yadda wannan baƙin ciki ne, tunda da yawa muna samun suna mining ɗin Pi, wasu ma sun fi mu tara shi, amma kuma haka nan kawai dan sun ga wanda suke faɗa ya ji suke abu ya sun ga fi su tara sai su riƙa maganganu ire-iren wannan. Saboda haka mu ba za mu damu da wannan ba. Allah ya ba mu sa'a. Mun dai san Pi Network ya wuce duk wani tunanin mai tunani.
Pi Network duniya ne. Kuma dan Allah a ci gaba da mining, a yi haƙuri a ci gaba da mining Pi Network. Wallahi lokaci shine zai gwada wannan kira da muke ta yi, shine zai gwada ina me ake nufi, shine zai gwada mene ne nan gaba. Wallahi kuma duk masu waɗannan maganganun za su ji kunya. Pioneers, a yi haƙuri da tsangwama da abubuwa da ake taimamu, duk mi ta jurewa. Saboda misali sai a riƙa cewa mun cika guri kaza kaza. Wannan abun ba guri ba ne, tafiyar Pi ɗin ne ta gaji haka. Dole idan wannan maganganun da za ka riƙa yi shine abin da zai shine yana daga cikin campaign ɗin da kake yin Pi. Pi abu ne wanda gabaki ɗayan shi duk wanda ya shigo yake yin mining, to ya zama wani ɓangare na project ɗin, shi ma ya shigo ecosystem ɗin. Kuma duk wani wanda yake a cikin ecosystem ɗin, in dai yana so ya ci gaba da succeeding, saboda Pi already ya succeeding, in dai yana so ya ci gaba da succeeding, sai ka taimaka wurin yi mashi campaign, wurin mashi kira. Saboda haka Pi ya gaji haka, dole mu riƙa faɗa. In Allah ya yarda, ni ma ina tunanin akwai sai dai lokacin yayi. Allah ya ba mu sa'a. Dan Allah pioneers, dan Allah ai haƙuri a ci gaba da mining. Sannan kuma a mutunta Pi, a mutunta Pi Network, a mutunta shi, a bar sakin shi akan kuɗi wai ₦100, abin haushi wai har ₦50 50 wai Pi. Saboda haka dan Allah wannan ci baya ne. Mu da muke so mu riƙe abin nan ya kai wani mataki, to ba mu ba ne kuma zai zama na cewa ana saida mashi. Tunda duk da akwai hikima ma wanda ta sanya aka ƙi sake ma manya KYC, ake sake ma waɗanda ba su tara ba sosai, waɗanda ba su daɗe shigowa ba, saboda su manyan su ci gaba da directing ɗinsu da yadda hikimomi dai ne. Saboda mutanen nan suna da ƙwaƙwalwa sosai, suna da tunani sosai. Saboda haka dan Allah a yi haƙuri a ci gaba da mining. Sannan kuma dan Allah a bar sakin Pi a banza. Dan Allah value Pi, value it. Value ɗin da kuka ba shi ne zai shine tunda su wannan Dr. Nicholas ma wai sun faɗa da maturity na wanda ya a cikin enclosed mainnet shine zai bashi price da zai fito a open network. Saboda haka dan Allah a yi haƙuri a mutunta shi, a mutunta shi. Wallahi wannan babban babban koma baya ne. Duk da dai yanzu an ba kowa dama ya sanya price ɗin da ya ga dama, to amma kuma ba wai shi ke nuna shi kenan sai mu banzatar da shi ba. Wannan kamata ya ma a ce tunda an ba mu dama, to mu saki jiki mu kuma mu ci gaba da yi mai kira, mu ci gaba da an su ba da kayayyakin mu muna ansa shi. Wallahi musamman 'yan kasuwa, ni ina kira ga 'yan kasuwa, dole su ne za su yi haƙuri. Da dai alhamdulillahi akwai suna nan da dama waɗanda kuma ana ma ta shirye-shirye waɗanda muke ganin gaskiya insha Allahu alhamdulillah gaskiya abin yana ƙara ci gaba. Amma da haka a yi haƙuri don Allah 'yan kasuwa, a kirkira abokanai da sauran masu kuɗi su shigo su ma su riƙa amsa Pi ɗin nan suna ba da kayayyakinsu. In Allah yadda idan haka ya kasance, to wannan kowa zai riƙa yarda shi ma ya ba da kayan shi ana ba shi Pi. Misali ni ne mai shayi, ina ba da shayi ina ansa Pi. Idan na je gidan biredi ni ma zan ba da Pi ne a bani biredi. An gidan biredi za su je su ba da Pi gidan masu fulawa, su ma za su ba su ansa. Masu fulawa ma za su kai kamfanoni, da aka abun zai ci gaba. Shi yasa na gaya muku shi wannan yaddai, wallahi ka kiyayi wannan yaddai. Ai wallahi ba Pi Network ba, ko kai ne aka yadda cewa kai ɗin nan gashin kanka yana da daraja, ko mutane suka yadda suka yi imani, to wallahi ka shiga uku. Saboda haka Pi Network ba wasa ba ne ba. Ubangiji Allah ba mu sa'a, Allah ya sa wannan project ya kai inda ba a tunani. Tunda ko yanzu ma ba mu yi tunanin a cikin wannan 'yan watannin nan, waɗannan watanni biyun nan daga August, September ɗin nan, wallahi abu inda Pi ya je abin ba a magana. Kuma waɗanda suke kushe shi shine su ne suke ƙara mai daraja, suke ƙara tallata shi, su ba su sani ba. Wallahi su ne suke ƙara tallata shi ba su sani ba. Inda daga zaran wani ɗan social media ya fito ya magana ko ya kushe shi ko wani abu, to lokacin masu za su san shi. Kuma su in masu hankali ne su shiga su bincike, kuma daga baya kuma su ma zo su ji wannan tafiya. Saboda haka wannan abin, saboda haka ko kai kowaye ma masu kuɗi ma duk da yawa, in ma ba a ma hasadan ma abin bai ci gaba kenan. To a shi kenan ma abin ma ba wani babban al'amari ba ne ba. Saboda haka Allah ba mu sa'a, Allah ya taimake mu a cikin wannan project. Na gode.